Kuma Allah mai ji ne, albasir kuma yana gani. Ma'ana yana ji yana gani, amma ba irin ji da ganinka ba. Saboda kai ma ya ce maka hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, sai ce inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtali. A gaba sai ya ce me? Faja'alnahu, sai muka sanya dan adam sami'an, yana ji, can shi ma ce as-sami, basiran kuma yana gani, a can kuma ya ce shi ma al-basir ne. To sai ka yadda da wannan. To sai na ƙarshe shine menene fa'idan Allah abin da ya siffanta da shi, me yasa shi kadai bai siffanta da ji da ganin ba, aka ba mutane su ma, tunda shine mai kamalan gaba ɗaya? Rahama ce ta sa yi maka haka. Saboda da wannan ne zaka gane duk motsinka yana ji, don haka duk aikin ladan da ka yi yana nan an ajiye, ba za ka yi asaran shi ba. Sannan duk zunubin da za ka yi ka san yana ganin ka, kuma in ya ce zai kama ka ba za ka tsira ba, sai wannan ya taimake ka ka bar yin zunubi. Ina fata mun fahimci wannan, domin inda ba a baka wannan siffar ba, la'alla sai butulci da kafircin mutane ya fi wanda suke yi a yanzu. Dan ya za a ce za a gani, kamar yadda mutane ke cewa za a tada su bayan sun mutu. To da wani sai ya ce ya za a ce wai mutum ya gani ya ji, ba wani waya, ba batir, ba janareto, ba fetur a cikinsa, amma ya magana da sauti mai ƙara. To Allah ake magana, kuma fahimtan wannan shine addini, kuma wannan shine aikin da Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki shekara 13 yana kafawa a cikin mutane. Duk sauran hukunce-hukunce da su gado da su azumi da aikin hajji, duk a shekara 10 Allah ya tattara su aka yi su. Amma shi wannan aikin tilo na gina imani a zukata, shekara 13 Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin su, saboda shine abin da in dai dan adam ya samu, to ya samu security duniya da lahira.